Wace ce ke?
Ke ma wace ce ke da kike min wannan tambayar?
Ni matarsa ce ta sunna, ba 'yar kwalta irin ki ba.
Eh, ɗan kwalta ɗin. Kuma a haka za ta ƙwace miki miji ba? Lalle ma mutumin nan, wace kenan a gaban matarsa ya ɗau waya. Wai ni za ta ce wa ɗan kwalta? Wallahi tallahi akwai tashin hankali. Kai? Ɗan kwalta. Ni take kira da ƴan kwalta. Ƴan kwalta. Ba dai Iman ba ne? Wallahi sai na ƙwace mata shi. Mu zuba. Kai.
Haba Hauwa, ya kamata ki ɗaga. Amu alaiki salam.
Me zan maka, Iman? Kai da kake burin halakar da ni.
Dakata Hauwa, ya kamata ki min uzuri. Tun da muke da ke, kin taɓa kira na miss call ɗaya, biyu ban ɗaga ba. Ya kamata ki min uzuri. Ina cikin tashin hankali.
Na ji, na karɓa uzurinka. Amma kamar yadda kake ba wa matarka lokaci, ni ma ina so ka dinga bani lokaci.
Okay? Ba damuwa, kina ina?
Ina gida. Amma darakta ya ce yana son ganina daga ƙarfe 9 zuwa 10.
To shikenan, mu haɗu kawai a can.
Ok, to shikenan. Da wa kake waya?
Naja'atu, me yasa kike da zargi ne? Bai kamata fa ki ringa shiga al'amurana ba. Kin san waye mijinki kuma kin san sana'ata.
Au, ina matarka ba zan tambaye ka ba? Ok. To shikenan. Yayi kyau.
Assalamu alaikum. Naja'atu. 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 Naja'atu ina kuma ta tafi? Ta bar kayan kallo a buɗe. Kadda tun unguwar da na batta tun ɗazu har yanzu bata dawo ba. Bara na kira ta.
Number you are trying to call does not exist. Please check the number and try.
Na ga matsalar network ɗin.
The number you dialed is switched off.
Salam, Imam. Hakika na fahimci zamana da kai ba zai ɗaure a rayuwa ba. Domin ko ba ka bani kulawa, ka fi kulawa da 'yan mata na waje. So don haka ni ba zan iya ci gaba da zama da kai ba, domin ko zama da kai ba alkhairi ba ne. Don haka na yanke shawara, ka turo min da takardar saki na gidan Anti Salma.
Ke ce zuci bacin gaji. Salon tafiyar ki.
Ai kakka ma yi wutan kawai bidiyon.
To mu je.
Je go. Sake daga farko.
Maganar ta yi.
Wannan.
Darakta, ina baba?
Ga baban nan. Action.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace irin masifa ce? Allah, ya Allah, ina roƙonka, ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan masifa da take addaban mu. Daga wannan sai wannan.
Kai, ni kaina Talatuwa, wannan abun ya ishe ni. Gabaki ɗaya kaina ya riga ya kulle. Na rasa menene mafita. Kai.
Tun farko abin da na guda kenan. Amma kash, babu yanda muka iya. Domin kuwa ƙaddara ta riga ya fata. Mama, Baba, tun lokacin da abin nan ya faru, na yi yunƙuri don in sanar da jami'an da aka hukuma ta tanada na kare haƙƙin ɗan adam. Amma hakan bai kasance ba. Domin kuwa sanar da su ɗin yana da matuƙar amfani. Akwai shawarwarin da suke bayarwa ga dukkan macen da aka aikata mata irin wannan abun. Shawarwarin kuwa su ne dangane da matsalolin da ake fuskanta ta ɓangaren jima'i, kamar ciki, HIV da dai sauransu.
Kana gani?
Jami'an nan suna sanarwa ga dukkan waɗanda suka kasance a cikin wannan halin, a yi sauri a gaggawar sanar da su. Domin kun sanar da su ɗin shi zai taimaka wajen rage matsaloli irin wannan na
Ni ma na sha jin irin waɗannan ƙungiyoyi da suna magana a cikin gidan rediyo, talabijin da dai wasu abubuwa. To amma Imrana, kana ganin idan muka buɗe wannan ba tonon asiri ba ne ga mu kanmu gabaki ɗaya? Abin da muke ɓoyewa duniya za ta sani, a san halin da muke ciki.
Ƙwarai kuwa, wannan magana taka haka take. Abin da ya kamata mu yi kawai a zubar da wannan shegen cikin shine kawai zai zama rufin asiri a tare da mu.
Mafita ɗaya a nan shine, baba. Mama, mafita ɗaya ce a nan. Ita ce kuwa ya zama dole a zubar da wannan ciki.
Ni ma na goyi bayan a zubar da wannan cikin, amma kuna ganin idan aka ji
Ba ni za ka kira ba.
Tashin hankali zai mai yawa, mutane za su ji abubuwan da ake ciki.
Umar.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya Imran, na ki kira ka har sau uku baka ɗauka ba.
Hello Sadiq, tun ɗazu nake ta kiranka, kusan 3 miss call baka ɗaga ba.
Wallahi na kai ta ne wajen caji, ya Imran. Sai yanzu da na zo sai na ga miss call ɗinka. Ina dai lafiya ko?
Lafiya ba lafiya ba. Amma kana ina?
Ina gida.
Zan zo in same ka.
To shikenan Imran, sai ka zo, ina jiran ka.
Baba, Sadiq ne ya kira ni.
Sadiq ne ya kira ka?
Bai kamata mu ɓoye wannan lamarin ba.
Ya kamata mu sanar da shi, mama, saboda ya san halin da muke ciki.
Tun da nake ban taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba. Gaskiya ne Imrana. Ka sanar da shi, idan ya ga zai iya aurenta a haka, to ya aure ta, idan kuma ba zai iya aurenta a haka ba. Allah, muna gare ka Allah, kai ka ce mu roƙe ka Allah, mun roƙe ka da sunayenka tsarkaka 99 ya Allah, ka biyu kadin abin da aka yi mana Allah, ba mu da wani ƙarfi sai naka Allah.
Shikenan baba, zan je wajen Sadiq ɗin. Mama, sai na dawo.
Allah ya maka albarka.
To shi kenan, a da lafiya.
Talatuwa.
Allah ya tsare.
Bari ki shiga daga ciki ni ma. In kin gama share ki shigo ki same ni.
To shi kenan.
Ya Imran, ya kamata ka daina kukan nan haka. Ya isa, kai haƙuri mana.
Sadiq, ta yaya ba za a ga damuwa a fuskata ba? Ta yaya zan daina kukan nan? Alhalin farin cikin da ke cikin gidanmu an kawar da shi. Hasken da ke cikin gidanmu an kawar da shi ya koma duhu. Shin har yaushe za mu ci gaba da ɓoye wannan abu saboda gudun duniya kar ta zage mu? Haƙiƙa Sadiq, dole ne mu bi kadin jinin Saudat. Domin kuwa in ba mu kadin jininta ba, wa kake tunani za su bi mana kadinta?
Haka ne ya Imran. Amma ina so gane wani abu guda ɗaya. Haƙuri shi ne komai. Ka manta da umarnin iyayenmu da suka yi mana? Ka manta ne Imran?
Gaskiya ne Sadiq. Amma wallahi an zalunci Saudat.
Duniya ta sani.
An cutar da Saudat. Don haka ina roƙon Allah da ya saka mana da gaggawa. Ya Ubangijin Musa, ya Ubangijin Haruna, ya Ubangijin Adamu, ya Ubangijin Ibrahimu, ya Ubangijin Isa da Musa, ya Ubangijin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi kamun ƙafa ga za'an gidan manzon Allah. Allah ya gaggauta yi mana sakamako.
In Allah ya yarda. Allah baya zalunci, ya Imran. Allah baya zalunci. Kai haƙuri. Na ga lokacin sallah yana kusa. Mu je mu yi sallah. Mu yi addu'a ba.